اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ne wa Allah godiya mai yawan gaske da Allah madaukakin sarki ya sake ƙaddara haɗuwarmu ko saduwarmu a wannan guri, a wannan unguwa mai albarka, wanda muke haɗuwa don mu karanta wa junanmu tarihin rayuwar Annabi Muhammad. Mu faɗi wasu abubuwa da Allah ya ba wa manzan Allah na maratibu, irin martabobin da Allah ya ba shi, mu faɗi wasu daga ciki. Za mu faɗa ne don ya zamana ranmu te mana daɗi, kuma mu yi koyi da abin da muka ji na ɗabi'a da hali na Annabi Muhammadu. Domin ya ishe mu, Allah yana faɗa mana Alƙur'ani yana cewa wa kullan naqussu alaika min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adaka. Ya Rasulullahi, inji Allah, muna baka labarin annabawa, baka labarin annabuwa ne ya rayu shekara kaza, ya yi mu'amala da mutanensa irin mu'amala kaza, kuma ga yadda ya zama annabuwa na ga yadda ya annabuwa na ga yadda ya. Allah ya ce, ya Rasulallahi, duka waɗannan annabawan da zan baka labari ko nake baka labari, ina faɗa maka ne don in ba wa zuciyarka nutsuwa. Idan za a karanta labarin Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Yusuf ko kuma ma sa'irul anbiya, ragowar annabawa, a karanta labarinsu ko zancensu, zuciya ta yi daɗi. To ina gani wanda ya fi cancanta a karanta labarinsa zuciya ta yi daɗi ta samu nutsuwa shine Annabi Muhammadu. Domin duk abin da za ka faɗa tun daga kan annabi mursali na farko Annabi Nuhu har ka taho kan Annabi Isa, duk abin da za ka faɗa a kansu da zai sa ka ji daɗi ko zuciyarka ta nutsu don an faɗi wannan abin, to Allah ya tattare wa Annabi Muhammadu shi. Shine Shehu Siri yake cewa wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Duk wanda ka gan shi a cikin annabawa da duk abin da ya tattara ko ya tare, to a kogin manzon Allah ya samu wannan abin. Shi yasa idan mutum ya bi manzan Allah, ya ƙaunaci manzan Allah, ya riƙe Annabi Muhammadu, to sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya masa wasu abubuwa waɗanda suka keta tunani, suka keta hankali, suka zama abubuwa na hawari al'ada ne. Kawai abin da Allah yake so a gurinmu shine mu ƙaunaci manzan Allah, kuma mu fifitar da manzan Allah akan komai da muke da shi da komai namu. Shi yasa Allah ma ya gaya mana dan so yake mai hakan, sai yake ce mana Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ku sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ran Annabi Muhammadu a gurin duk mumini, ransa, darajarta da matsayinta da alfarmarta a gun mumini, to ta wuce ran muminin. Yadda mumini ake so ya zama, ran Annabi Muhammadu ta fi ƙarfin ransa a gunsa. So ake ka zama tsakaninka da manzan Allah, idan ya ce maka e, to kawai ka tafi ka je ka yi. To in ka tafi, abin da ba zai yi ba ma sai ya yi. Ai wata rana manzan Allah ya fito yana jin yunwa. Fitowa yi manzan Allah daga gida wata rana, yana fitowa sai ga ashabu sifa ɗin nan, ahli sifa, sabon da suke zama a ƙofar gidansa, wanda suna nan ba su da inda suke zuwa, ba abin da suke, kawai ƙofar gidan manzan Allah suke zaune. Abin da manzan Allah ya samu ko aka samu a ba su su ci. Da manzan Allah ya fito kawai sai ya ce wa, ya kalli sahabban da suke gun, sai ce, na ga fuskar ku da yanayin ku kamar yunwa kuke ji. Sai suka ce, wallahi Rasulullahi, yunwa muke ji, mun rasa abin da za mu ci ne. Sai manzo Allah ya ce musu, to ni ma yunwan nake ji, amma ku tashi mu je gidan Umar ko da abinci mu samu mu ci. Manzo Allah da sahabbai suka tashi, sai suka zaga gidan Sayyidina Umar. Sai manzo Allah ya ce, Umar, je ka ka ɗauko mana abinci mu ci. Sai na Umar sai ya ce, wallahi Rasulullahi, babu komai a gidan nan da za a ci, ni ma ita nake ji yunwa. Sai manzo Allah ya ce, to mu tafi gidan Abubakar. To ana hucewa ba a zame ko ina ba sai gidan Abubakar. Sai na Bakar yana fitowa sai ga manzon Allah a gabansa. Ya ce, ya Rasulullahi, bayan yi man maraba, sai ya ce masa, ya Rasulullahi, kalau ko? Sai manzon Allah ya ce, Abubakar, shiga gida ka ɗebo mana abinci za mu ci. Sai na Bakar kawai sai shiga gida. Yana shiga bai zame ko ina ba sai ya wuce gurin da ake girki, madafa, kicin. Kawai ya dinga ɗebo kwanuka yana kawo su gaban manzon Allah. Duk kwanin da ya gan shi a rufe da murfi, sai da ya ɗauko ya dire shi gaban manzon Allah. Sai da ya gama kawowa sai ya zo ya zauna ya ce, ya Rasulullahi, gashi na kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe. Duk kwanin da aka buɗe sai a gan shi da abinci a ciki. Duk kwanin da aka buɗe a gan shi da abinci. Aka ci abinci sahabbai aka gama. Sai sayyidina Abubakar, sai na Umar sai matsogun Abubakar. Sai ce, Abubakar, dama akwai abinci ka tanada dan za mu zo? Wasu malamai suka ce a manzo Allah ne ma ya ce, Abubakar, daman ka tanada abinci, ka san da zuwan mu? Sai ce, wallahi Rasulullahi, ban tanada ba. To ya ka kawo mana abinci kuma bayan baka san da zuwan mu ba? Sai ce, ya Rasulullahi, kai fa kace in je in ɗauko abinci a gida. Ni umarni kai min. Tunda ka ce in je in ɗauko, na san kawai ka san da abinci, yasa duk rufaffen kwano na ka gaban ka. Yace, amma wallahi Rasulullahi, ba dan na ajiye abincin ba. Kun ce ta aiki babu ce ta samar da akwai a gaban Annabi Muhammadu. To idan zuciya ta gamsu da manzan Allah, abin da ba zai yiwu ba sai ya yiwu. Sai da Ummu Sulaimin, babar Sayyidina Anas, Allah ya kare da gare ta. Kullum da daddare tana siyan nono, sai ta sa a kwano, sai ta rufe shi. Idan ta saka, sai ta ɗauki in dare bayan sallar isha'i, sai ta ɗauki wannan nonon sai ta je ta kai wa manzan Allah. Abin da take kenan. Ran nan sai tafiya ta kama ta, ta ga ba za ta dawo da wuri ba, sai ta kirawo ‘yarta ko wata daga cikin masu yi mata aiki, sai ta ce, ga nono nan, lokaci kaza nake kai wa manzan Allah, in ban dawo ba ki ɗauka ki je ki ba manzan Allah. Shikenan, sai da dare yayi sai ta ɗauki wannan nonon, sai ta je ta kai wa manzan Allah. Da manzan Allah ya karɓi nono ya zuba, Ya juye sai mata addu'a ta alkhairi, sai ba ta kwanin. Da ya ba ta kwanin sai ta dawo, sai ta ajiye kwanin. Kun ga ta isar da saƙon Ummu Sulaimin, saƙon da aka bata ta isar. Ita kuma Ummu Sulaimin da ta taho a wannan lokaci, sai ta taho tana jin yunwa. Sai ta dinga tunani a ranta me za ta samu ta ci a matsayin abinci, ta rasa. Tana ta tunani kafin ta zo gida. Tana zuwa gida sai ta buɗe wannan kwanin, sai ta ga nono a ciki. Hankalinta sai ya tashi. Yana tashi sai ta kirawo wanda ta aika, ta ce, ya zan ba da saƙo a kai manzon Allah baka kai ba? Sai ta ce ‘yar aiken, sai ta ce na kai masa. Sai Musulmin ta ce ban yarda ba wallahi, domin abin da na bari shi na zo na sake gani a kwanin. Shikenan Ummu Sulaimin sai ta ɗauki kwanin da nonon, sai ta je gurin manzo Allah, ta ba shi haƙuri, ta ce ya Rasulullahi, ai mana afuwa, guri kaza da kaza na tafi shine ya saka ba a kawo ba, dan na turo a kawo. Sai manzo Allah ya ce Ummu Sulaimin, ai an kawo. Sai ta ce amma ya Rasulullahi, ya na ga nonon da na bari kuma shi na sake gani yanzu? Sai manzo Allah ya ce wa Ummu Sulaimin, shin ba da yunwa kika taho ba? Ta ce da yunwa na to ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce wa Ummu Sulaimin, yanzu ki iya bana abin da zan ci, sai ke ki ji yunwa Allah ya kasa baki abin da zaki ci? Idan har za ki iya ɗauko min abin da zan ci in ci ki bani, to ki sani in kika ji yunwa ke ma Allah zai ciyar da ki. Abin da ake so a gare mu shine mu riƙe Annabi Muhammadu riƙewa ta ƙanƙan, mu ji cewar manzan Allah a gurinmu ya fi komai, mu ji cewar ba mu da buri sama da a ce mun kusanci manzan Allah ko mun zo kusa da manzan Allah ko ga mu kusa da manzan Allah. Haka ba wani sahabi, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, sai yayi gida. Da yayi gida sai zo ya ce ya Rasulullahi, na yi gida, ina so ka zo gidana ka ga gidana, ka yi sallah a gidana ya Rasulullahi. Wasu malamai suka ce a cewa yi manzo Allah yake so ya zo gidansa. Manzo Allah ya tashi ya je wannan gida, sai da ya je gidan, bayan da ya je gidan ya zauna, manzo Allah ya karɓe shi. Da manzo Allah ya zo, kafin manzo Allah ya fito daga gidan, duk makota da yan unguwa an fito an cika. An ji labarin Annabi Muhammad ya shigo unguwa. To daman labari biyu ne, ko a ji labarin gashi zai zo, ko kuma yana shigowa ƙanshin sa ya mamaye unguwa. Ƙanshin Annabi Muhammadu ƙanshi ne daga Rabbul Izzati. Kamar yadda Sayyidina Ali ya ce, yaro muna gane shi a tsakanin yara in manzon Allah ya taɓa kansa, zai ta ƙanshi ko ta ina. Shi kuwa Sayyidina Anas ya ce idan na fito ina neman manzon Allah ina yi, yace kawai ina ɗaga hanci na duk inda na ji ƙanshi na ba hanyar, to na san nan manzon Allah ne. Kawai ƙanshi nake bi in riski inda Annabi Muhammad yake. Kamar yadda sai da Ummu Sulaimin ta ce wallahi ban taɓa jin wani ƙanshi na almuski ko na ambar kamar ƙanshin gumin Annabi Muhammad ba. Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan, bayan da ya je gidan manzo Allah ya yi sallah. Da ya je gidan sai ya ce to ya Rasulullahi, ina roƙonka ka yi sallah a gidana, ni ma in samu wani guri inda kai sallah in riƙa, ni ma in dinga yin sallah a gurin. Sai manzo Allah ya nuna, ya ce manzo Allah ya ce a ina kake so a yi sallah? Sai ya ce daidai guri kaza ya nuna. Yana nunawa sai shugaba alaihi salatu wassalamu yi sallah. Sai riki wannan gurin yake zuwa, duk inda ya je ya dawo to zai zo yi sallah ya nafila raka'a biyu a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Wannan mutumin kafin ya mutu tara iyalin sai ya ce musu to ku shaida, in na mutu so nake abin ne na inda Annabi Muhammad yi sallah. Wannan shine malamai suke cewa shine mutum na farko ko na biyu da aka fara binnewa a gida. Makabarta ake tafiya a binne, Amma cewa inda manzo Allah ya yi sallah shi ya ishe shi alfahari a ce a nan yake. To kuma wannan kowaye ma zai so haka. Annabi Muhammadu ya sallah a gurin, ayin aka binne ka kaci bilis. Saboda sirrin zaman manzon Allah a guri babu irin abin da baya bayarwa. Madina fa ta zama Madina ce ba dan tana Madina ba, sai dan Annabi Muhammad ya je gurin ne. Domin da manzon Allah da ya fara fita, ‘'yan ɗa'ifa sun karɓe shi yadda ya kamata, ba su yi wauta na jifan manzon Allah da korar alheri daga gurinsu ba. To da fa ba su yi wannan ba, da yanzu ba cewa muke mun tafi Madina ba, in muka je maka cewa za mu mun tafi ɗa'ifa. Haka za mu ce mun tafi ɗa'ifa Madinatul Rasul. Amma da suka yi abin da suka yi, manzon Allah ya dawo Madina, sai ko Madina ta girmama da zuwan Annabi Muhammadu. Ba fa Madina ce ta girmama manzon Allah ba, wato ba manzon Allah ne ya girmama da zuwan sa Madina ba, Madina ce ta girmama saboda Annabi Muhammadu ya shiga garin. Ai da sunanta Yasriba, gari ne kamar kowane gari da mutane suke zaune, amma da Allah ya ƙaddara musu alkhairin su same shi, sai mutanen ɗa'ifa suka ƙi karɓan manzan Allah. A shekara ta 51 suka ƙi karɓan manzan Allah, suka turo yaransu suka dinga jifan manzan Allah. Wannan jifan da suka yi manzan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya fushi da su. Mala'iku suka roƙi manzan Allah ya yadda a kifar da garin, amma saboda rahmaniyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce a'a Allah, waɗannan mutane na ne. Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, waɗannan mutane na ne, ba su san ba, ka yafe musu. Sai Allah ya musu abuwa. Shekara ta 52 kuwa tana zuwa, sai ga mutanen Madina sun zo Yasriba, ‘'yan ƙabila Hazraj da Ausu sun zo su 12, sun zo su yi aikin haji. Manzo Allah yana kiran mutane, ku taho, ku taho, sai ya same su, ya zauna ya yi magana da su mutum 12, ya gaya musu shi manzon Allah ne. Yana faɗe suka ce wallahi duk littattafanmu sun gaya mana akwai ragowar annabi da zai zo, kuma mun gamsu da duk abin da ka faɗa mana, kai annabi ne, za mu bi ka. Suka koma wata shekara ta 53, suka taho su 72, suka taho gurin manzan Allah. Ƙabila Khazraj da Ausu su 72 suka zo gaban Annabi Muhammadu. Aka zo aka sake ƙulla bai'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira ya je can. Haka kuma aka yi. Kafin su tafi suka ce to ya Rasulullahi, muna da roƙo, duk mun musulunta waɗannan, ka ba mu wani malamin da zai je Madina ya dinga koya mana karatu da Alƙur'ani. Sai manzo Allah ya kirawo Mus'ab ɗan Umair, ya ce Mus'abu, ka tafi Madina ka je ka koya musu kafin na zo. Shi yasa malamai suka ce Mus'abu ya riga manzo Allah zuwa Madina. Kafin manzo Allah ya je Madina, Mus'abu shi ya fara zuwa. Kafin manzon Allah ya je Madina, Mus'abu ya yi aiki mai yawa. Duk Madina kowane gida ba abin da ake sai zancen Annabi Muhammadu. Zancen manzon Allah kaɗai ake a Madina. Kowa jira yake ya ga ina Annabi Muhammadu yake. Kowa munna yake a ce manzon Allah ya zo. Haka ku aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso ya taho Madina. Kafin ya shigo garin Madina, cikin gari manzo Allah ya fara tsayawa a Quba, shine farkon Madina. Allah da ya tsaya a Quba, daga nan ya to Banu Salim. Mutanen Madina suka zo suka ce ya Rasulullahi, muna roƙonka ka ɗan jinkirta mana Zamanka a Quba, kar ka shigo Madina da wuri, mutane sun daɗe suna ta jiran zuwanka ba su iya samun ganinka ba. Ya Rasulullahi, ka bari mu sake taro maka mutane. Aka gaya mutane, jama'a, ga manzon Allah nan zai shigo gobe Madina. Mutanen Madina suka cika tarar Annabi Muhammadu. Wani mutumi ana ce masa Kailata, a lokacin shi bai ma musulunta ba, yana kan wata doguwar iciyar dabino, bishiyar dabino, shi ya dinga hango manzon Allah. Sai ya hango shi, sai kuma iga ya ɗauke saboda hawa da sauka ne. Yana gano Annabi Muhammad ya kwalla da ƙarfi, yake ce musu: "Haza jaddukum ya ma'asharul ansar, haza jaddukum, ga abin da kuke jira nan, Annabi Muhammad ya zo." Wata ruwa ya ce: "Haza hazzukum, ga rabonku nan, manzon Allah ya zo." Allah ya je Madina, mutanen Madina suka yi karɓar da ba taɓa yin irin wacce aka yi manzon Allah ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa kowane gari da ka gan shi da takobi na shiga na buɗe shi, amma manzo Allah ya ce Madina da ƙauna da soyayya na buɗe Madina. Shi yasa manzo Allah yake cewa ita Madina ba mai santa sai mumini, ba mai kinta sai munafiki. Allah ya ce ranar alkiyama ni za a fara tasa, ranar alkiyama in tashi. Ina tashi daga kabari ina fitowa sai in ce wai na Abubakar Siddiq, in ce ina Abubakar yake? Ina faɗe sai Abubakar Siddiq sai ya miƙe. Yana tashi manzo Allah ya ce to daga Umar, ya ce mutanen Madina da suke makabartar Baki a su ne za su fara tashi kafin kowa ya tashi. Ce mutane za su fito daga kabarinsu wanda suke Baki'a yadda ka san a zazzage kaya daga cikin mayafi, ma'ana kawai kowa tashi zai kaɗe mayafinsa shikenan. Haka manzo Allah ya faɗa. Shi sa wani hadisi manzo Allah ya ce: "Man istada aminkum ay yamuta bil Madinati falyamut." Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu dama zai iya mutuwa a Madina ya mutu kawai, a mutu kawai, saboda sirrin da yake ciki ya isa. Wannan sirrin kuma fa yana nan har yanzu. Duk annabi idan yayi wafati ya mutu, kwana 3 tana yi sai Allah ya ɗauke annabin. Shi yasa da manzo Allah yayi mi'raji, ai ya ga annabawa, yayi musu sallah, ya jagorance su. Amma manzon Allah cewa ni na roki Allah, idan ne wafati ko idan na mutu ni kar in bar Madina. Cewa ina roki Allah ya bar ni a Madina in zauna a cikin Madina, a kabarina, a gidana a Madina. Yace so nake duk wanda ya zo ziyarce ni yace assalatu wassalamu alayka ya Rasulallahi, ni ma in amsa masa gaisuwarsa kai tsaye. Allah kai ta maimaita mana ziyartar manzon Allah. To manzon Allah ana samun sa ne da gwargwadon hidimar da kai wa manzon Allah. Idan ka so manzon Allah kai mar hidima, to manzon Allah zai biya ka, Allah ya biya ka. Manzon Allah baya manta kyauta, baya manta alheri. Idan kai Allah zai maka, ba wanda za ka yi wa abu Allah ka yi mari ya yi maka da kansa in ba Annabi Muhammad ba. Shi za ka yi wa salati dai Allah ya ce ni ne zan maka 10, ba mala'iku zan saka ba, ba wani, ni da kaina in ji Rabbul Izzati yace ni ne zan yi maka 10. To kuma idan kai masa shi kuma, shi ma manzo Allah yana da mukafa'ar da zai rama, in kai mar sai ya rama maka. Haka Annabi Muhammad yake. Shi ya saka sai da Shema'u ɗaya ce daga cikin wacce ta sha nono a gun sai da Khadija, ko manzo Allah ya tashi a gurinta. Sai da Shema'u a kirgen shekaru ta ɗari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 3 zuwa shekara 5, amma mafi rinjaye an ce shekara 5 ne. Ita ce wacce take goya manzon Allah a gurin Sayyida Khadija, take masa waƙa, take cewa ya rabba lana ya rabbi ibki lana Muhammadan hatta arahu ya fi an wa murada wa kubut a'da'ihi ma'an wal husada wa dil iz yadumul abada.
Take cewa, ya Allah, ka raya mana Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har mu ga ya girma ya zama shugaba abun shugabantarwa. Ta ce, ya Allah, ka hallakar da makiyansa da masu yi masa hasada. Ya Allah, ka bashi mai ɗaukaka madawwamiya har abada, sallallahu alaihi wasallama. Ta ne manzo Allah wannan baitukan. Bayan da manzo Allah ya je Madina, musulunci ya ƙarfi a shekara ta shida ko ta bakwai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shirin ya je ya yaƙi. A lokacin da manzo Allah ya je zai yaƙi ‘yan Banu Saqif, ta fito a cikin mutanen da suka fito za su yaƙi manzon Allah. Bayan da aka yi yaƙi aka yi nasara aka kakkama su, sai ta juya ta tambaye su, ta ce, wai ku ne mutanen wane? Ta faɗi sunan manzon Allah. Aka ce, suka ce, eh, su ne. Sai ta ce, to ai na san shi, ku kai ni gurinsa. Suka ce ba za su kai ta ba. Ta matsa musu, tana baiwa domin an riga an kama ta. Ta matsa musu su kai ta, shikenan suka ɗauke ta suka kai ta. Tana zuwa ta kalli manzon Allah, ta ce masa, wane, ka gane ni? Sai manzon Allah ya ce, ban gane ki ba. Sai ta ce, ni ce fa wance Shema'u ta guri kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ce, in dai ke ce Shema'un nan da na sani, wata rana kin goya na a bayanki, muna cikin tafiya da kika goya ni sai kika yi tuntuɓe ko wani abu ya zo ya yagi jikinki daidai gwiwa guri kaza. In ke ce, nuna min. Kuma haka aka yi. Sai ta nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tana nuna wa shugaba, sai manzan Allah ya gane ita ce Shema'u. Kalli ba, ta mu'amalanci manzan Allah ne kamar shekara 50 da suka wuce, amma manzan Allah yana gane ita ce, kawai sai manzan Allah ya ɗauko mayafinsa sai ya shimfiɗa a ƙasa, ya ce mata, zo ki zauna. Sai da ta zauna ya kalle ta, sai dinga kiran sahabbai, wannan ku zo ku gaishe ta, ita ce wacce ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza lokaci kaza. Aka gama gaishe ta, sai manzo Allah ya ce, to faɗa abin da kike so a yi miki. Sai ta ce, so nake yi mu tafi da kai in nuna maka ƙawaye na da ‘yan uwana duka za a sake su. Allah ya ce, wannan kike so? Ta ce eh. Sai manzo Allah ya ce, mu tafi. Manzo Allah ya tashi, kaga ai dole ko wanda sahabi ya dawo biyo Annabi Muhammad. Ko me kake, manzo Allah ya miƙe, dole ka miƙe. Suka miƙe suka bi manzo Allah, tana nunawa, tana wance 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 wance, ta dinga nuni, ta dinga nuni. Kai idan ta san ki a garinsu kun taɓa gaisa, sai ta nuna ki ta ce da wance, sai a ce da ki an kyanta ki, saboda mukafa'ar manzan Allah. Shine Shehu Busiri yake cewa, basadal Mustafa laha min rida'in ayi fadlin hawahu zakar ridahu. Manzo Allah ya shimfiɗa mata bargo da mayafinta ta zauna, yace ayi fadlin hawaka zakar ridahu, ce wacce falala da daraja ce ta bi a ce yau Annabi Muhammad ya shimfiɗa ma mayafinsa ka zauna? Ai ba darajar ta wuce wannan. To idan kai wa manzan Allah baya mantawa, in kai wa Annabi Muhammad zai rama, haka manzan Allah yake. Shi yasa Halimatu Sa'adiya wata shekara an yi fari a garinsu, sai ta taho Madina gurin manzan Allah. Da ta taho sai ta zo, manzan Allah yana masallaci, sai ta nemi ta ga manzan Allah. Manzan Allah yana ganin ta ya miƙe, yana miƙewa sahabbai suka miƙe. Sai manzan Allah ya ce, wannan baba ta ce bayan baba ta da ta haife ni. Halimatu baba ta ce, ita ta shayar da ni. Sai ga sahabbai suna gaishe ta. Ai dole ka gaida baban manzan Allah.
Wacce aka ce ma ita baban manzon Allah ce, ai cikar daraja ta isa. Wannan fa ta shayarwa ce, to ina ga sai da Amina kuma? Ko ina ga Amina wacce manzon Allah daga jikinta ya fita? Kai ka san akwai wacce zaka faɗa ko mai daraja, to Amina ita ce lamba ɗaya. Ita ce lamba ɗaya. Domin duk ɗan adam da ka gan shi, ane masa kara a gurin mahaifansa. Duk mutumin da ya maka ƙarya da abu biyu, don ka gane a ƙasar Hausa, to ana yi masa kara da kau da kai ko da ba gaske faɗa ba. Duk mutumin da ya ce iyayena ne suka ce kaza, ko ba gaskiya yake ba, sai a kau da kai. Saboda me? Saboda alfarmar da suke da ita. Duk mutumin da ya ma laifi ya ce maka ‘ya'yana ne ba su da kaza ko kaza ya same su, to su ma sai a yi masa kara, saboda su ma sun kai abin a tausaya mutum a kansu. To ka ajiye wannan, balle ka ce ga mahaifiyar manzan Allah, wanda suke ɗauke da sirrin duniya da lahira. Sai da Amina wa sai da Halimatu Sa'adiya ta shiga gidan manzan Allah, suka zauna da manzan Allah, suka yi maganganu, ta ce masa, ya Rasulallahi, gashi gashi ga halin da muke ciki na yanayi na rayuwa da kaza da kaza. Kasan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a zuwa gurinsa a koma hannu babu. In dai ka zo nema gurin manzon Allah, sai ya baka kyauta. A gurin manzon Allah to ba wani abu da ake kwatanta shi mai yawa da girman kyautar Annabi Muhammadu. Isa wani malami yake cewa wai laula tashahudu ma qala la, ba dan akwai la a cikin tashahhud ba, to da ba za a ji la a bakin manzon Allah ba. Lokacin da aka kawo manzon Allah dukiya daga Malu Bahrain, wasu kuɗi ne masu yawan gaske, dirhami kusan 900,000, aka zube su a gaban manzon Allah, wanda yanzu in ka lissafa su aƙalla ka ce mun sun kai irin biliyan 5 zuwa biliyan 7. Aka zube su gaban manzon Allah. Manzon Allah ya yi tarabu, ya yi tarabu, suka ƙare. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, shi bai samu ba. Manzon Allah ya ce, je ka ci bashi da sunana, zan baka, zan biya. Ya tashi zai tafi ne, sai na Umar ya riko rigarsa. Ya ce, ya Rasulullahi, Allah bai maka, Allah bai ɗora maka ba ya Rasulullahi, kai kyautar nan, kai kar ka ɗora kan. Sai a ga fuskar manzo Allah ta canza. Kawai sai wani mutum ya a gefe da ya gani, to ya gane me ake nufi, ya gane cewar manzon Allah zai bayar, an ce kar ya bayar, fuskar ta canza. Sai manzo Allah ya dinga cewa, infik infik wala takhshal faqara, ka ciyar, ka ciyar ya Rasulullahi, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi, ka ciyar ya Rasulullahi. To shi manzo Allah zaka gane bambanci. Shi in aka ce kar ya bayar ne, sai a ga damuwa a fuskar manzon Allah. Sabanin mutane, su kuma in aka ce kar su bayar sai su ji daɗi a ransu, amma ana cewa kuma me bayar, sai rai ya ɓaci. Shi yasa yana da wahala ka ga mutum ya haɗa dariya da kyauta. Ba a dariya ana kyauta. Duk mai yawan dariya to maroci ne. Cikin kashi 9 ko 8 na masu dariya, ka ma'amalanci mutumin da ya fiye dariya, in dai ya fiye dariya to maroci ne, baya kyauta. Dariya da kyauta ba ta haɗuwa. Amma mutum ya fiye fushi ko faɗa, to zai yi kyauta. Saboda haka kana zuwa gun mutum ka tarar da shi ransa a ɓace ya ci, don kai haƙuri ka ba a hankulin za ka karɓa. Amma kana zuwa ya buɗe fuska ya dariya, to sai kai da gaske. Saboda ba a fiye haɗa biyu ba, ba a fiye haɗa dariya da kyauta a lokaci guda ba. Da ta faɗi damoyinta, shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira sai da Khadija, ya shiga da ita ɗaki, ya gaya mata gashi gashi gashi. Sai da Khadija ta ce, ya Rasulullahi, to ka gaya mata Na ba ta tinkiya guda 60, tinkiya tinkiya guda 60 na ba ta, ta kuma haɗa mata da kuɗi. Ta ce, ya Rasulallahi, wannan shine abin da zan bata domin ina ƙaunarta a matsayin wacce ta shayar da kai. Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaya mata, ta ji daɗi, ta godiya. Sai da Halimatu Sadiya ta juya za ta tafi, sai ta dawo ta ce, ya Rasulallahi, na fahimci tsakaninka da wannan matar taka sai da Khadija akwai ƙauna. Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta ya ce, haka ne. Sai manzo Allah, sai da Halimatu Sadiya ta ce, yanzu ya Rasulullahi, a lahira ma kuna tare kenan? Manzo Allah ya ce, a lahira muna tare a aljanna. Sai da Halimatu Sadiya ta ce, to ya Rasulullahi, ni ma ina roƙo ranar alkiyama, yadda na riƙe hannunka na kai ka kabilan mu Banu Sa'adu muka shayar da kai a nan, ya Rasulullahi, ni ma ka riƙe hannuna ranar alkiyama ka kai na aljanna. Allah ya ce, Khadija, ki shaida yadda ta riƙe hannu ita ma zan riƙe ta kai ta aljanna. Halimatu Sadiya ta rabauta. Domin manzo Allah ya ce zan kai ka ko na sa ka ko na baka, wannan ba kayan gabas ba ne a gun manzo Allah. Ma'ana ba wani abu ne mai nauyi ba. Ka yi abu manzon Allah ya ce an baka aljanna ko sakamakon ka aljanna ko kana da aljanna, wannan a gurin manzo Allah gashi nan hadisai da yawa sun tabbatar. Ga hadisin Ukasha ta dan mai sinin ko hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa akwai wasu mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba tuhuma ba iqabi. Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, kafin ya fito sahabbai suka dinga tattauna waɗannan suwaye. Wasu suka ce waɗannan su ne waɗanda ba su taɓa kafirci ba, wasu suka ce su ne wanda aka haifa a musulunci. Kowanne da irin abin da ya iya faɗa. Bayan da suka gama iya abin da duk za su faɗa sun gama, shikenan sai manzo Allah ya fito. Sai ya ce, me kuke tattauna? Suka ce, ya Rasulullahi, maganar da ka faɗa ce muke ta maimaita ta, kowa ya faɗa abin da zai faɗa shine. Sai manzo Allah ya ce, to ba shi ba su ba ne ba. Sai manzo Allah ya ce wasu mutane ne masu sifa uku, su ne wanda za su shiga wannan aljanna. Humul ladina, sai ce, la yarquna wa la yastarquna wa la yatabayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne wanda ba sa canfi. La yarquna shine ba sa tofi, ko ba a yi musu, ko ba sa canfi. Ba manzo Allah yana nufin tofi na tofi ba, domin tofi sunna ce. Manzo Allah ya yi a gurare da yawa, yi wa sahabbansa marasa lafiya kamar yadda ya yi wa yara, kamar yadda wata mace ta zo da ɗanta gaban manzo Allah, ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan ya shekara 9 baya magana, in kana so in musulunta to ka ce ya yi magana ko ya faɗi kai waye sannan musulunta. Manzo Allah ya sa ya buɗe bakinsa yana yin tofi a bakinsa, duk jijiyoyin da suka riƙe hana maganar suka saki. Manzo Allah ya kalle shi ya ce, wane ne? Ya ce, Muhammadu Rasulullahi. Tofi manzon Allah ya yi a bakinsa aka warware masa wannan damuwa. Haka wata mace ta kawo ɗanta gurin manzon Allah, ta ce, ya Rasulallahi, ga ɗana nan in ya riƙe nono yana sha, Rasulullahi, sai ya gaji da ni, wahalar da ni yake, ya Rasulullahi, masa addu'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo yaron, ya buɗe bakinsa ya mar tofi. Da ya mar tofi sai ya sa aka ya bata ɗan. Bayan wani lokaci kwanaki matar ta dawo ta ce, wallahi Rasulullahi, yaron nan sai dan kaina in na ga dama in ɗauke shi in bashi nono, amma bai ƙara yi mun kukan yana jin yunwa ba. Kawai abin da nake gani zan dinga gani yana tanɗar bakinsa. Wannan motsa bakin da yake yi sirrin yawun manzon Allah ne da yake ta sha, kawai yake ta jin koshi a jikinsa. Har ya girma ya kai shekara 70 yana ba da labari yana cewa in ya motsa bakinsa yana jin zaƙi da ɗanɗanon yawun bakin Annabi Muhammadu.
Saboda haka sai faɗe su, yace su ne abin da yake nufi, su ne mutanen da in ba su da lafiya ba sa faɗa wa kowa. Ana duk cutar da za su yi kawai zuwa za su yi su kwance su, shi ya ɗora ya ɗauke. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma su ne idan ba su da lafiya ba kuma a kawo musu magani su sha. Sannan ba sa canfi. To dai biyu ba za su yi da daɗin rai ba, wanda ma camfi ko? Shi camfi wannan ka iya ƙyale shi ma, kowa yana iya ke daina yin camfi a hakura, tunda dai ba ma a yin. Amma dai kai cuta kai shiru, to wannan ba kuwa ba. To sai sahabbai suka yi shiru, aka rasa yadda za a yi. Sai Ukashatu ya miƙe ya ce, ya Rasulallahi, ka sanya ni cikin wannan mutanen mana. Sai manzo Allah ya ce, anta minhum. Ukashatu, na cire a 70,000 ɗin nan, na cire mutum ɗaya, yanzu kai na saka a ciki, yanzu saura 69,999, amma kai na saka ka a cikinsu. Ukashatu an tambaye shi, yace wallahi to ai abin da aka faɗa ne ba zan iya ba, ya zan yi cuta ba zan sha magani ba, tunda ba zan iya ba shi sa na roƙa kawai in shiga free. Ukashatu free manzon Allah ya bashi a duniya. Annabi Muhammad ya ɗauki ticket ɗin aljanna, kuma ticket guaranteed ticket, ba wai na za ka shiga aljanna ba, a'a, na shiga aljanna ba bincike, free gate automatic ne kawai. In ka to duk checkpoint ɗin da yake lahira ba wanda za a tsare shi. Ukashatu kawai tsakaninsa da aljanna mutuwa. Haka manzo Allah ya faɗa. Sai wani ma ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, to ni ma fa? Ya ce, a saba kaka Ukashatu, Ukashatu ya riga ka. A tsaya daga nan gurin, ba a buɗe ƙofar an ci gaba. Amma dan ka gane cewar ba da aljanna a gurin manzon Allah, ko baka yi aiki ba ma zai baka, kuma in ya baka ta bayu. In manzon Allah ya ce na baka aljanna, to wannan abin a gurin Allah ta bayu. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar a gurare daban-daban. Saboda haka wato babban abin da ya dace ko ya kamata gare mu shine mu yi riƙo da soyayyar Annabi Muhammad. Allah baya yin abu sai Allah ya ce ni ne na yi shi. Kuma in zai magana da shi sai ya tausasa zance, tare da shi ya yi shi amma girmama shi yake. In zai magana da shi sai ka ji ya ce inna ɗaina kal kausar. In zai magana sai dai kawo lamirin mukhadaba da shi da shi yake gaya masa. Ko ya ce masa alam nashara laka sadaraka ya Rasulullahi wa wada'ana anka wuzraka anka allazi anqaba zaharaka wa rafa'ana laka zikraka ya annabi Muhammadu. Zaka je in zai magana haka yake gaya masa, saboda wato mulaɗafa da tausasawa da girmamawa da Allah yake wa annabi Muhammad. To haka wallahi mu sani, duk wanda ka gan shi a lahira fuskarsa tana ƙyalƙyali tana haske, wujuhun mustabshira ɗin nan da Allah ya faɗa, in ka gan shi da wannan fuskar tana ƙyalƙyali, to annabi Muhammad ya so, annabi Muhammad ya riƙe. Shi ya saka in aka riƙe shi sai a samu duniya, sai a samu lahira. Mai san manzon Allah ya riƙe duniya, mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe lahira. To da haka muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An haifi manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal. In ka haɗa sunan Abdullahi da Aminatu 12 zai baka. Harafan da yake cikin sunan Abdullahi da Aminatu 12 ne, sirrin bayyanar manzon Allah a cikin 12 ga watan Rabiul Awwal kenan. Shi kuma Rabiul Awwal wata ne da baya cikin watanni huɗu masu alfarma, shurul hurumi. Watanni huɗu da Allah ya ce masu alfarma ne. Saboda idan manzo Allah ya fito a ɗaya daga cikin watannin nan, to.
Wasu sai su ce manzon Allah ya yi daraja da watan ne, sai aka ɗauko watan Rabiul Awwal. Shi kuma Rabiul Awwal fassararsa shine watan mamakon alheri na farko. Mafi yawanci Laraba a Rabiul Awwal suke fara ɗiban amfanin gona su je su kai gida. Sai manzo Allah ya fito a watan Rabiul Awwal, kuma da ya tashi bayyana sai ya fito a 12 ga wata, sirrin Sayyidi Abdullahi da Aminatu. Sannan kuma sai ya fito ranar Litinin, yawmul isnaini, domin isnaini biyu take nufi, daga al'ahadu sai isnaini, isnaini kuma tana nufin biyu. Shi kuma abin da take nufi shine daga Allah sai Annabi Muhammadu, shine isnainin kawai. Kana faɗin Allah sai ka faɗi manzon Allah. Shi yasa wani hadisi yake cewa shugaba yana cewa kullu ma duna martabatul ilahiyya fa ana aula biha ko fa ana ahaqqu biha. Duk wata daraja in dai ba sunanta darajar allantaka ba, manzo Allah ya ce to ni na fi kowa cancanta da wannan daraja. Sai manzo Allah ya bayyana a wannan, kuma ya bayyana a cikin garin Makka, cikin kwarin Makka. Allah ya bayyanar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin Rabiul Awwal, daren 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan dare duniya ta yi haske, wannan dare halitta ta ga abin da bata taɓa ganin irinsa ba. Halitta ta yi wa juna bishara ta ko'ina, yadda Shehu Busiri yake cewa wata walal busharal hawatifu an qad wulidal Mustafa wa haqqal hanahu. Eh, duk inda ake bishara an ji bishara, na kudu su ne wa na arewa, na gabas su ne wa yamma, cewar mu ne muku bishara cewa mai duniya da lahira Annabi Muhammad ya sauka. Wanda ake jira ake ba da labarin zuwansa manzon Allah to ya bayyana. Shugaba ya bayyana ne ranar Litinin a gidan Sayyida Aminatu, Sayyidi Abdullahi mahaifinsa. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na 10 a 'ya'yan baban manzon Allah, 'ya'yan kakan manzon Allah Abdul Muttalib. 'Ya'yansa 12, wasu suna 10, wasu suna 12. A waɗannan 'ya'yan da ya haifa, ɗaya ya fara haifa, sunansa Alharis. Da ya haifa Haris bai ƙara haihuwa ba sai da ya haura shekara 80. 80. Shi ya saka lokacin da ya zo yake lalubo rijiyar Zamzam, shi ya fara fito da rijiyar Zamzam. Daman akwai ta, amma dawo da rijiyar Zamzam kakan manzon Allah ne ya dinga mafarki ana gaya mar akwai rijiya guri kaza, ya je ya tono ta. Akwai, ya dinga yin mafarkin har sai da ya je. Da ya je garin tono rijiyar sai ya sha wahalar aiki da ɗansa Alharis, yana ta ƙoƙarin wa zai taimaka, duk wanda ya taimaka sai ya gaji ya daina. To shine sai ya ce Allah ne alƙawari, in ka ban ɗa guda 10, to na goman yanka shi zan yi don nuna godiya gare ka. A lokacin za a iya yi, ba laifi ba ne ba. Shikenan, ka san Allah, malamai suna cewa duk sanda ɗan adam ya yi bakance tsakaninsa da Allah, yanzu nan Allah zai karɓa. In dai an yi bakance yanzu ne, yana faɗe kuwa shikenan sai Allah ya dinga bashi 'ya'yan. Sai da ya haifi guda 10. Ran da ya haifi na 10 bai yanka ba, sai kuma ya dinga tunani. To shi kuma sai dai Abdullahi da ya zo, tun da shi ne mai ɗauke da hasken manzon Allah, sai zamana shi ne mafi kyawu, mafi ado, mafi ƙauna, mafi soyuwa a gurin baban sa sai dai Abdulmuttalibi, kuma a gari shi aka fi ƙauna. Ka san baka Allah yake. Manzo Allah yana cewa akwai wasu mutane da kawai in Allah yana son sai ga Jibrilu, ce Jibrilu ina son wani. Shi kuma Jibrilu sai ya gaya wa mala'iku, ya ce mala'iku Allah ya ce yana son wani, ku so shi. Sai Jibrilu ya so shi, mala'iku su so shi. Sai Jibrilu ya sako da wannan soyayyar duniya, kawai ce jama'a Allah yana son wani, ku ta sansa kawai. Iya nan kawai ya ta kaunan mutum. Allah kan su babu wannan mu ba, saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai zama na sai dai Abdullahi kuwa yana kaunarsa, kawai sai dinga mafarki ana matini fa yayi alƙawari. To sai hankalinsa ya tashi. Shi ɗan na 10 ya ce, amma dan ya nutsu sai yake ta tunanin to shi ba zai iya yanka Abdullahi ba gaskiya, Amma me zai yi? Wasu suka ce kuma a'a, Abdullahi ya ɗauko ya kwantar da shi zai yanka shi. Kawai sai mutanen Makka suka zo suka fusge Abdullahi, suka ce wallahi ba za ka sharɗanta mana kawai in mutum ya alkawari tsakaninsa da Allah ɗan na goma a yanka shi ba. Domin da duk na goma na goma a gidansu yanzu, to kila ba zancensa ake yi ba. Duk na goma. Saboda haka sai suka fusge shi, suka ce ba su yadda ba. Wannan ba su yaddan ba, sai aka ce to akwai wani malami ko wata malama masanin littafan baya, a tambaye su ya za in an yi alkawari. Shine aka je aka ce to ta faɗa musu, ta ce ku ɗauki kara ku rubuta sunan shi wanda za a yanka, ku samu ruwa ku jefa karan. Bisa al'ada kara ba zai nitse a cikin me ba, a ruwa ba. Ku jefa ku ce Allah na fanshi ɗana Abdullahi da raƙumi 10. In ka jefa bai nitse ba, to ka sake ɗaukowa ka ƙara 10. Allah na ƙara 10, 20. Allah na ka har sai ka yi adadin da in kai ka jefa ya nutse, to Allah ya karɓa. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi sai da ya yi 10 sau 10. Nawa kenan? 100. A na 100 ya wurga ya ce Allah na fanshi ɗana Abdullahi da raƙumi 100. Yana jefa sai nutse. Sai ce to alhamdulillahi, Allah ya fansan min Abdullahi da raƙumi 100. To daga nan aka fitar da hukunci na diya raƙumi nawa? Raƙumi 100. To shi yasa manzo Allah yake cewa ana Ibnu zabihaini, ni dan wanda za a yanka guda biyu ne, da Isma'ilu da Abdullahi. Ko Isma'il shine Annabi Isma'il, wanda Annabi Ibrahim mafarki ya gaya masa, yace ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kai ɗana, mafarki ne fa na yanka ka. Yace baba, tunda kai mafarki kawai fa almatu ba da tajiduni insha Allah min sabirin. Ai kawai a yanka baba. Wannan zai nuna ma ƙarfin yadda su da Allah, da yana da yaƙini ba kowa ne babansa zai ce ɗana ne mafarki na yanka ka ya ci gaba da kwana a gidan nan ba. Ayin ba a yi da gaske ba, yaron nan sai ya bar gidan nan. Domin dai ya isa babban misali, ɗan da babansa ya ce masa ya laifi ya nuna wuka zan yanka ka, yaron nan shiga taitayinsa yake. In ba a yi sa'a ba, daga an magana ya ce kai baba fa cewa zai yanka shi. Har sai inda Allah ya canje. To wannan dai su ne guda biyu yake cewa ni dan wanda aka fansa ne mutum biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai Abdullahi, manzo Allah ya bayyana a gidan sai dai Abdullahi a daren ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. A gurguje, sai da Amina bayan ta samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata taran nan duka annabawa sun zo mata, sun zo suna gaishe ta, su ne mata bishara. Kuma duk annabin da zai zo gun sai da Amina cewa yake shi wane ne, ba cewa yake shi annabi wane ba ne, saboda ba a sarki a gaban sarki. Eh, in manzon Allah yana nan kowa kwance rawanin su yake yi. Eh, in sarki yana nan kowa cire alkyabba yake. To shi yasa da Adam ya zo sai ya ce, ta ce waye kai? Sai ta ce masa ni ne Adamu Abul Bashar, ni ne Adamu baban ɗan Adam, na zo in miki bishara kina ɗauke da shugaban halitta. Ibrahimu, Musa, duk annabawan da suka zo sunansu suke faɗe, ba wanda yake cewa ni ne annabuwa ne, saboda ya zo gaban mai babban ɗaki. Kwatun da an zo gaban ta dole a yi ladabi. Saboda haka duk suka gama gabatar da kansu, daren da za ta yi sai da Amina, sai dai Abdullahi ya kwashe kowa daga gidan suka fita. Sai da Amina tana zaune ta ce ga ciki na ya girma za kusa haihuwa, ga shi ba kowa a gidan, ban sanya za a yi ban haihuwa ta zo. Ta ce tana zaune kawai sai ta ga an yaye mata saman rufin ɗakinta. Ta ce tana cikin ɗaki amma tana hango katangun Kisra da suke Sham, tana hango su. Maka fa a rami take, amma tana hangowa an cire komai, shugaba zai sauka yau. Sai da Amina ta ga duniya. Sai da Amina ta ce yana zaune Kawai sai na dinga ganin taurari suna yo ƙasa ƙasa, sun haska min ɗaki na yi haske. Shine Shehu Busiri yake cewa wata dalla zuhurun nujum ilai wa aba'at bi dawi hal arjahu. Kowane ɓangare ya haske a gidan, a ɗakin sai da Amina. Sai da Amina ta ce muna cikin wannan yanayi, na ga wasu mata guda biyu sun shigo ɗaki na, dogaye, wasu suka ce guda huɗu masu tsawo suka shigo, suka kura mata ido suna kallanta. Sai ta tambaye su, ku a ina kuka san ni ne? Ɗaya ta ce sunana Asiyatu ‘yar Mazahim, ɗaya ta ce sunana Maryatu ‘yar Imrana. Sai da Amina a wannan lokaci suka gaya mata waɗannan kuma ‘yan rakiya ne daga aljanna, wurin yin ne suka tura rakiya. Sai da Amina ta ce yana zaune kawai na dinga jin ƙanshi yana shigo min. To saman aka buɗe, ƙanshin aljanna yana durowa gidan su manzon Allah, saboda shugaba zai sauka. Sai da Amina ta ce ana cikin wannan yanayi kawai sai wato sai na hango kan Ka'aba, na gano wasu tutoci guda uku, ɗaya a mahudar rana, ɗaya mafaɗar rana, ɗaya kan Ka'aba, suna kaɗawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jikinsu. Sai da Amina, Allah ya ƙare ta gari ta, tace ana cikin wannan yanayi kawai sai na ji kishirwa ta kama ni ko ta dame ni, sai na ga wani hijabi ya sauko sama ya kuma rufe ni, yanzu na daina ganin ko ina. Sai da Amina ta ce ana cikin wannan yanayi kawai sai tsoro ya sake kama ni, sai na ga wani tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjina ya huce. Bayan ya huce, sai ta ce sai na daina jin wannan tsoro, tsoron yana tafiya daga ƙirjina. Ji sai da Amina ta ce kishirwa tana kama ni, suka ɗauko wani abu a cikin wata salka ta ruwa suka bani a cikin wani kofi. A kofin aka zuba, na gan shi ruwa ne ya fi nono haske, ya fi zuma zaki, aka bani. Suna bani, ta ce sai na ciki na ya motsa, sai na ji na haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Habiballah.
عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya martabatu jami'atu lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man fatihiyatu li badi'il ijad bara'atul istihlal.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ayyuhal hijabul a'zam.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya ainul ma'arif al aqwam.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya nur arshillah.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya nur uyunil insan.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyid walad adam wala fakhar.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya Muhammad Abdullahi Abdul Zat.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man khudiba bi annaka la ala khuluqin azim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man huwa ar-rahmatu war-rahim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya jamalu mamlakatur rahman.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya nuru samawati wal ardi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man huwa al-bab wal miftah.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man huwa ar-rahatu wan najah.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sani isnaini الwujud.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya ma'adin al-anwar wal asrar.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man tajalla lahu al-haqq bi kamali zat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sahib al-mi'raj.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma yantiqu anil hawa.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma kadhaba al-fuadu ma ra'a.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ma zaga al-basar wa ma daga.
عليك آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قلب الوجود والروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والد وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاء النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
زيارتك زيارتك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
زيارتك زيارتك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
زيارتك زيارتك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ina gani kafin mu zauna sai mu yi addu'a ko mun zauna sai kuma a ƙarasa. To sallu ala nabiyil karim. Allah salli ala sayyidina. هذه هدية منا إليك يا رسول الله. Kula Allah kafa uku. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu. Abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abin da za mu iya Allah ya riko da hannayenmu. Allah ka fi mu sanin bukatunmu ka amsa mana su, ka fi mu sanin damuwoyinmu ka yaye mana su. Wanda suka shirya wannan maulidi Allah ya saka musu da alkhairi, da yadda aka fitar da allura Allah ya biya da dutsen koli shi ko mai gidan Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya kai rahama gare shi. Wannan taron ɗaurin aure da za a yi.
Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya sa ya zama alkhairi da albarka a cikinsa saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke wasu ci da bukatunsu Allah ya biya mana baki ɗaya. Kowa da yake wannan guri da bukatunsa Allah ya biya mana baki ɗaya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qul huwallahu kafa uku. Wallahu akbar. Kowa ya shaida Allah bukatunsa, Allah ya amsa mana. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cika da addu'a. Amin.
Salatul Fati kafa uku.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli
Salatul Fati uku. Kara Salatul Fati kafa uku.
Amin.
Salatul Fati uku.
Alhamdulillah. Allah ya amsa mana. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen maulidin, sai dai tunda akwai manyan baƙi da suke wannan guri da kila za a nemi su albarka, mu ne muku godiya ƙwarai, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kila in ɗan faɗa abu biyu. Wannan gidan na su Aliyu da 'yan uwansa da mahaifinsu Malam Yahaya wata alaƙa ce ko zumunci mai ƙarfi. In rayuwarsa ta karatu, ko ce mafi rinjayenta, a jar ƙasa ya yi ta. Alhamdulillahi, ga shi Aliyu ya riƙe, an ci gaba da yin mu'amala, wanda na tabbatar malamin yana can yana kallon alkhairi da addu'o'in da yake riska. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya kai ladan gare shi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu zo. Aliyu. To sai waye da waye? Na mai gabatarwa yake yau.
Malam Abu.
Ran kai daɗe. Ran kai daɗe. Ran kai daɗe. Muna godiya, alhamdulillah, ran kai daɗe. Na godiya, ran kai daɗe.